Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin gagarumin rahotannin da muke ɗauke muku da su a daidai wannan lokacin. Zare ku da sojojin ƙasar ta Nijar suka samu nasarar kashe wasu 'yan ta'adda wanda yawansu ya kai kimanin sama da 'yan ta'adda 272. Haka zalika kuma zare ku da wasu daga cikin 'yan ta'addan tuni dai suka miƙa wuya ga gwamnatin Abdurrahman Tchiani, suka nuna dai suna goyon bayan Abdurrahman Tchiani, sabanin irin kalaman da su madaki suka fito suna akan cewa tabbas sai sun dawo da Bazoum kan karagar mulki. Tufannin al'umma dai sun yi gagarumin farin ciki da 'yan ta'adda suka nuna za su zubar da makamansu kuma su rungumi zaman lafiya ga gwamnatin soji na jamhuriyar Nijar. Haka zalika da irin gagarumin nasarar da sojojin suka samu ya yi matsayi gagarumin tayar da hankulan 'yan ta'adda a wasu yankuna na yankin Tillaberi da kuma iyakar Mali da Burkina Faso da suke makwabtaka da jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Akan irin gagarumin nasarar da sojojin suka samu gurin zazzagawa 'yan ta'adda wuta tare da kashe 272 daga cikin 'yan ta'addan da suka jima suna addabar jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Haka zalika kuma dai masu sauraro, za dai ƙara sauraron irin yadda Abdulrahman Tchiani ya bayyana akan cewa takunkuman da ECOWAS suka kaɓa wa jamhuriyar Nijar ya yi sanadiyar mutuwan ɗaruruwan mutane da kuma jefa dubbannin al'umma cikin halin tashin hankali. Haka zalika dai za dai kujar da kotun ta kori ƙarar da Janar Abdulrahman Tchiani ya shigar na ECOWAS da ta janye takunkuman da ta kakkaɓa wa ƙasar ta Nijar. Sannan kuma dai za dai ƙara sauraron irin yadda Nijar ɗin ta fara shirye-shiryen samar da kuɗin ƙasar ta na kanta yayin da za ta daina amfani da kuɗin Faransa. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, ku ɗan dakace mu kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma sako muku bidiyoyi game da irin bidiyon da yadda 'yan ta'adda suka miƙa wuya da kuma 'yan ta'addan da kashe 272 a jamhuriyar Nijar ɗin. Bari dai mu fara leƙawa sashenmu na tallace-tallace mu kawo muku tallan ingantaccen cibiyar maganin nan, wato Shifa'un Islamic Medicine Center.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello A gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ga dai cikakkun rahotannin. Sojojin jamhuriyar ƙasar ta Nijar sun samu nasarar kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya wanda suka jima suna addabar ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar ɗin karan kanta. Yayin da sojojin suka samu nasarar kashe tarin 'yan ta'adda akalla sama da mutum 272 tare kuma da jikata wasu 'yan ta'adda da dama. Sai dai kuma cikin wannan arangama ya sojoji huɗu ne kacal dai suka rasa rayukansu, yayin da wasu biyu daga ciki kuma suka samu raunuka. Sai dai sojojin sun samu gagarumin nasara gurin sheƙi mutum 272, wanda hakan ya tabbatar da cewa tabbas jami'an rundunar sojojin ƙasar ta Nijar suna gagarumin nasara, kuma kazalika alkawarin da suka yi na kare jamhuriyar Nijar, musamman ma a ƙarƙashin wannan sabon mulkin na Abdurrahman Tchiani, abin da ya fara tabbata, domin dai sojoji sun sha alwashi da kuma alkawarin tabbatar da zaman lafiya a jamhuriyar Nijar kawo bayan da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da sojoji suka karɓi ragamancin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, tare da kuma yadda suke tuhumar gwamnatin Muhammadu Bazoum akan ta gaza wurin tabbatar da tsaro a jamhuriyar Nijar. Hakan ne dai sa sojojin suke iya bakin ƙoƙarin su domin tabbatar da zaman lafiya da kuma kare al'ummar Nijar game da dukiyoyin nasu. Sai dai kuma har yanzu dai ƙungiyar ECOWAS dai tana ci gaba da matsawa jamhuriyar Nijar lamba a daidai lokacin da Nijar ɗin take yunkurin ganin an janye mata takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ɗin suka sanya mata. Sai dai kuma har yanzu dai abin ya cutar a gaban kuliya, yayin da kotu ma dai ta ƙara yin watsi da ƙarar. Kuma kazalika ECOWAS ɗin dai tana ƙara bayyana kan cewa za ta ƙara sanya wa jamhuriyar Nijar ɗin wasu takunkumai bayan waɗanda ta kakkafa musu a baya. Sai dai kuma Abdurrahman Tchiani ya roƙi ECOWAS da kan cewa da ta yaƙuri ta janye mata wannan takunkuman, domin a halin da ake ciki al'ummar jamhuriyar Nijar sama da mutum 100 ne dai suka rasa rayukansu, yayin da da dama kuma suke kwance a asibiti babu magunguna. Tabbas wannan takunkuman sun jefa dabbannin al'umma cikin jamhuriyar Nijar. Tabbas dai ƙungiyar ECOWAS dai 'yan Nijar gani suke fara yanzu dai ba su kyauta musu ba, tunda su ma al'umma ne, kuma kazalika su ne dai suka nuna suna goyon bayan sojojin da suka kifar da gwamnati. Bai kamata a ce an sanya musu wa'innan munanan takunkuman ba. Sai dai wasu kuma sun fara bayyana irin nasu ra'ayin akan cewa ƙungiyar ECOWAS dai ta kakkafa wannan takunkuman ne dai saboda hakan ya zama izina ga sauran ƙasashe da kada wasu ƙasashen su ce sojojin ƙasar za su yunkurin kifar da gwamnatin shugabannin nasu, musamman ma dai ƙasar ta Najeriya, yayin da shugaban ECOWAS din shine dai shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Aka datse bodan Nijar da Najeriya da kuma datse duk wata wutar lantarki da ƙasar ta Najeriya take baiwa jamhuriyar Nijar, wanda hakan har yanzu dai ya jefa al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar cikin duhu. Sai dai kuma duk da haka Abdurrahman Tchiani ya ce yana iya bakin ƙoƙarinsa domin tabbatar da ingantaccen rayuwa a jamhuriyar Nijar da kuma hasken wutar lantarki. Kuma kazalika 'yan Nijar da har yanzu sun nuna suna goyon bayan Janar Abdurrahman Tchiani. Sai kuma wasu suna zargin cewa tabbas irin wannan mugayen takunkuman da ake ci gaba da kakkaɓawa Nijar da kuma waɗanda aka ƙi janyewa, wasu ganin suke fa tabbas kamar akwai hannun gwamnatin ƙasar ta Faransa a ciki sakamakon yadda suka raba gari. Kuma tabbas duk wanda ya san ƙasar Faransa ya san cewa ƙasar Faransa muguwar ƙasa ce mai ci da kanta, ba wai tana tunanin 'ya'yanta ba. Domin da a ce Nijar tana da taimako da tuni ta mai da Nijar ƙasa wadda ta fi kowane ƙasa a Afirka sakamakon yadda suke ɗiban albarkatu, musamman ma dai uranium, wanda dai a duk faɗin duniya jamhuriyar Nijar ita ce ta uku da take fitar da uranium ga ƙasashen duniya baki ɗaya. Amma kuma har yanzu dai ƙasar ta jamhuriyar Nijar babu wani ci gaba da aka zo a gani wadda ƙasar ta Faransa take taɓuka ƙasar face koma baya. Hakan ne ma dai sa gwamnatin ƙasar ta Nijar ta fitar da sanarwa kan cewa tana cuku-cukun fara buga kuɗinta nata na kanta domin daina amfani da sefa kuɗin ƙasar ta Faransa. Shin ma sauraro, menene shawarar ku?